Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a wannan channel tamu mai suna Maman Hanif. Inda za mu fara karanto muku sabon littafin mai suna Babban Yaro na marubuciya Binta Umar Maman Abdulwahab, wanda ni Maman Hanif zan rinka karanto muku. Da fatan zai nishaɗantar da ku. Kar dai a manta da danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sugar Boy, Sugar Boy shine abin da ake ta faɗa. Sunan da ake ta kira kenan. Na yi sauri na matsa gefe guda ina zare ido. Nan take sautin kiɗan da yake tashi a gurin ya canja, inda waƙar shahararren mawaƙin nan Bob Marley ta cika gurin. Ihu samari da 'yan mata ya cika gurin. Miƙa kai nake domin in ga wannan Sugar Boy ɗin da 'yan mata suka ruɗe da kiransa. Can na hango shi zaune an yi masa rumfa, yana zaune kan wata haɗaɗɗiyar kujera ta alfarma. Farin mutum narkakke ƙarƙarfa, handsome, kyakkyawa tamkar shi ya yi kansa. Yana sanye da wata ɗamammiyar vest baƙa, inda ka san wani ɗan dambe saboda tsabar murɗewar jikin shi. Wandon shi iya gwiwa ne, wato tirikwata, aljihu gaba da baya. Wuyansa rakwacam da tarin sarƙoƙi sai sheƙi suke yi. Kunnen shi wata barima ce ta gwal sai walwali take, hannunsa kuwa tafkeken agogo ne mai sarƙa haɗe da iyayen zobuna duka yatsunsa. Ƙafar shi na kalla na ga wani uban takalmi wanda ya zo masa har gwiwa da wasu igiyoyi an zarge shi. Da alama takalmin ba na ƙananan ƙwari ba ne. Hankali na bai ƙara tashi ba sai da na kalli kanshi na ga yadda aka yi masa kitso tamkar mace. Jelar gashi ta sauka akan kafaɗar shi. Gefen shi wani baƙin kare ne kwance, shi ma an yi mishi kwalliya sai shafa jikinsa yake. Nan take na fara neman inda Mimi take domin na tsorata matuƙa. Hankalina ya yi gida, yanzu na fara da na sanin zuwa birthday ɗin Alina. Wurga ido kawai nake ina neman Mimi, ban ganta ba. Can na hango Mimi tana kutsa cikin mutane, dole sai ta je gurin wannan saurayin da na ji ana kira da Sugar Boy. Hankalina ya tashi, na kalli agogon da ke ɗaure a hannuna. 11 na dare. Wata ƙwalla ce ta taru a idona tunowa da nai da gida, domin na san yanzu 'yan gidanmu na can hankalinsu a tashe, musamman ummanmu. A tsorace na ƙara kallon gurin nan na ga Alina ta tafi da gudu tana ratsa mutane har ta isa kusa da shi. Wata wawar runguma ta yi mishi. Nan gayu suka saki ihu, shi ma rungumota yana aika mata da wani irin shu'umin kallo. Saurin ɗauke kaina ne ina mugun mamakin Alina. Dama ba tun yau ba 'yan kilas ɗinmu suke kiranta da 'yar iska. Lalle yau na ƙara tabbatarwa. Cike da ɓacin rai na ƙara kallon gurin da suke. Nan na ga ya miƙe da ita a kafaɗar shi sun nufi wani ɗaki. Kafin in san abin yi na ji wata murya na faɗin umarni daga Sugar Boy. Ya hana kowa fita daga gurin nan sai bayan sun fito, domin ya shiga hutawa. Sai bayan ya fito Alina za ta yanka kek sannan kowa zai tafi gida. Hawaye ne ya fara zubo min, na zura hannuna cikin handbag da sauri na ciro wayata domin in kira Mimi. Kawai nan na gurin yayi dunɗub. An kashe hasken gurin, babu mai ganin ɗan uwansa. Na yi sauri na kunna hasken wayata ina neman Mimi. Ji ne an tankwaɓe min hannu, wayar ta faɗi ƙasa. A gigice na sunkuya ina laluben wayata da ta faɗi a ƙasa. Kafin in yunƙura in tashi na ji an bangaje ni, an danne ni, an rufe min baki. Ihu na sake yi nake son yi amma babu hali. Nan take dabara ta faɗo min, na saka gwiwata na dake shi a cikinsa. Da sauri aka buɗe min baki. Cikin ƙarfin hali na ingije shi na tashi da sauri zan gudu. Ya taɗo ƙafata na faɗa kansa. Ihu na kurma ina kiran Mimi, kina ina? Wayyo Allah! A kawo min ɗauki. Ihu nake kurma wanda na san babu mai ji na domin gurin ya hargitse da hayaniya ga uban duhu dinɗim. Wayyo Allah, a kawo min ɗauki, zai cuce ni, na shiga uku. Na ƙara maimaita abin da na faɗa da farko, ban fasa ƙwatar kaina ba. Rigar jikina ya ja ya keta ta tun daga farko har ƙarshe, abinka da doguwar riga. Ya yunƙura da sauri ya yarda ni ƙasa ya hau ruwan cikina. Dabarar da na yi a farko ita na ƙara yi a karo na biyu, na shammace shi na daki cikinsa. Ihu ya saki ya faɗi a gurin ragwajab. Da mugun gudu na tashi na riƙe rigata da ta rabe biyu. Gashi duk jikina a waje. Na sa hannuna na kare jikina. Na damƙe handbag ɗita da wayata, cikin jama'a na fara kurɗawa. Gabana sai mugun buga yake, ina neman hanya kurum. Hanyar da za ta fitar da ni kawai nake nema cikin wata irin masifa. Karo nake ci da mutane, bana gane maza.
Ne ko mata, ni dai ƙoƙari na kawai in fita. Ina dab da fita haske ya gauraye gurin. Bai dame ni ba tunda Allah ya kuɓutar da ni, to ko Mimi ta same ni a gida, dan ba zan jira ta ba. Buga kaina ne da wani abu, jikina na rawa, na ɗago kai ina kallon menene. Miyan bakina ne ya ƙame lokacin da muka haɗa ido da shi. Nan take na nemi sauran nutsuwata na rasa. Jikina ya rinƙa tsuma. Nan take na ƙara damƙe rigata da take jikina. Ƙoƙarin wucewa nake, ya jawo ni da hannu guda na dawo gabansa na tsaya. Gefensa ya kalla inda karen shi yake tsaye yana lasar baki. Wani irin fito ya yi, kare ɗin ya buga tsalle ya cafki rigata yana ja. Ihu na sanya yana ja ina ja ina ihu. Gayu suka cika gurin suna yi min dariya. Can gefe na hango Mimi tana ta kuka. Na kalli Alina da ke kusa da shi, sai murmushi take kamar bata san ni ba. Jan rigar nake, karen shi ma yana ja da ƙarfin tsiya, sai ga ta ta ida cirewa gaba ɗaya. Da sauri na tsuguna domin in kare kaina. Wani katutun baƙin ciki ya zo ya tokare min a maƙogwaro. Nan take na nemi hawaye na rasa tsabar baƙin ciki. Cikin ƙarƙarfan takunsa ya ƙaraso inda nake rakuɓe, kunyar duniya ta ishe ni. Ya tsaya a kaina ya yi min rumfa. Gabana ya dinga lugudan dukan uku uku, amma saboda ƙarfin hali irin na miƙa ƙafata guda ɗaya zan daki tashi ƙafar. Ya yi saurin janyewa na daki ƙasa, ƙafata ta yi wani irin sagewa. Gwiwar ƙafar ta fara yi min zafi. Ɗago kaina ne ina kallon shi, zuciyata na ayyana min wani irin hukunci ya dace in yi mishi. Kafin ankara na ji hannun shi kan ƙirjina. Nan na saki wata ƙara na ƙara sunkuyawa a wajen. Nan wajen ya ɗauki ihu gaba ɗaya. "Keep quiet," na ji an faɗa cikin wata irin murya. Tsit wajen ya yi, ido ya tsira min babu ƙaƙƙautawa. Ni kuwa ƙoƙarin rufe jikina nake ina kuka na baƙin ciki. Ajiyar zuciya ya sauke, ya cire hannunsa daga kan ƙirjin nawa. Cikin kuzari ya miƙe tsaye, ya juya haɗe da kallon mutanen da ke gurin suna kuskus, ya ce kowa ya kama gaban shi. Kafin ya rufe baki sun soma shigewa ɗakin taron. Dukansu mamaki suke yi ko me ya hana shi aikata abin da ya saba a kan yarinyar oho. Bodyguard ɗinsa ne kawai suka tsaya, sai Alina da ke gefen shi a kwakume. Juyawa ya zai wuce, cikin zafin zuciya na ɗauki takalmina mai tsinin dunduniya na saita ƙeyar shi. Da sauri ya juyo ya riƙe takalmin a hannun shi yana wani irin muskilin murmushi. Da takalmin a hannun shi ya ƙaraso inda nake zaune muka fara kallon kallo. Miyo na kalato na tofa mishi a fuskarsa ina mishi banzan kallo. Da sauri bodyguard ɗin suka yo kaina. Hannu ya ɗaga musu suka koma da baya suna zare ido. Kallo na yake da idon shi mai kala kamar na mai bacci. Sai wani limshe su yake cike da barikanci, ya dangwali miyau ɗin da na tofa mishi a fuska. Ya lashe yana limshe ido. Cikin wata sassanyen murya ya ce, "Baby, kin tofa min miyau saboda kina so in ji yaya zaƙin shi yake ko? Ok, yanzu zan sha in ji tasting ɗin shi." Yunƙurin miƙewa ne ya sanya dogon hannun shi guda ya ɗaga ni. Na tsaya da ƙafafuwana kafin in nutsu ya tallafo kaina. Ya ƙura min ido yana kallo na. Wani iri na ji a jikina, na tafi luwu zan faɗi. Ya tallafo ni da hannun shi. Ni dai ban san duniyar da na faɗa ba, lokaci guda na ji an sake na faɗi ƙasa. Da ƙyar na buɗe idona ina kallon sa yana tsaye kaina. Ya saki wani irin muskilin murmushi. Rufe idona na yi, zuciyata tana wani irin bugawa. Juyawa ya cikin ƙarƙarfan takun shi, bodyguard ɗin suka rufa mishi baya. Sai da na daina jin motsi sannan na buɗe idona da ke rufe. Na fara bin gurin da kallo, babu kowa, duk sun koma cikin ɗakin taron. Jikina na kalla na ga babu komai a jikinsa. Saurin rufewa ne na miƙe tsaye ina zara ido. Nan take hawayen baƙin ciki ya ci gaba da zubo min. Na yi nadama zuwa birthday ɗin Alina. Na yi nadama ya fi so a ƙirga. Abin da bai taɓa faruwa da ni a rayuwa ba, wai yau shine ya faru da ni. Wani yana neman yaga min rigar mutunci, ko ma in ce ya yaga min. Ban taɓa jin wannan yanayin a jikina ba sai yau. Har yanzu ina jin taushin hannunsa a jikina. Kamar mahaukaciya na nufi ƙofar fita. Mimi na ji tana ƙwala min kira, "Asma'u." Mimi ce ta ƙaraso inda nake a tsaye ta rungume ni tare da fashewa da kuka. Ta ce, "Habibti, ina fatan dai bai miki komai ba wannan guy ɗin." Zuciyata na yi min zafi da zugi, na ce, "Mimi, mu je gida kawai." Jikina take bi da kallo ta ƙara fashewa da kuka sosai. Ta ce, "Allah ya isan mu. Wallahi dama na daɗe ina jin labarin guy ɗin nan. Ashe Alina ta rufe mana ne saboda ta san Idan ta faɗa mana iskancin da za a yi wajen birthday ɗin nan, ba zuwa za mu yi ba. Kawai na ce na yi gaba, ta biyo bayana tana kare ni. Saboda yadda jikina yake gaba ɗaya a waje. Allah ya sa ma ɗan kwalin rigata mai faɗi ne, da shi na yi amfani wurin kare ƙirjina. Muna fita bakin titi tsit, jefi-jefi motoci suke wucewa. Mimi ta ce, "Na shiga uku, ashe dare ya yi." Agogona na kalla na ga 12:30 daidai. Hankalina ne ya ƙara tashi. Mimi kuka, ni ma kuka. Gefe guda kuma har yanzu ina jin wani masifaffen tsanarsa a cikin zuciyata da haushi. Wata mota ƙirar Honda Civic ce ta tsaya a gabanmu. Mimi ta ce, "Allah ya kawo mana ɗauki." Ƙoƙarin buɗe motar ake yi. Wani kyakkyawan saurayi ne wanda ba zai wuce shekaru 25 ba ya zuro kansa yana sakin murmushi. Ya ce, "Hi babies, ina za ku je ne?" Baki na rawa Mimi ta ce, "Badawa za ka taimaka ka kai mu." Ya yi murmushi yana kallo na ya ce, "To kafin in kai ku nima za ku rage min zafi ko?" Tsabar baƙin ciki ya sa na maka. Sai dai idan ubanka za mu rage wa zafin, ɗan iska kawai. Buɗe mota ya yi a zafafe ya ce, "Ke dan ubanki kin san waye ni kuwa? Waye ubana a garin nan?" Babu tsoro a tare da ni na ce, "Ko waye ubanka bai dame ni ba, na san dai kai ɗin ɗan iska ne." Mari ya kawo min, na kauce da sauri. Mimi ta tare shi tana ba shi haƙuri. Ya ce, "Har ni wannan 'yar talakawan za ta zaga in ƙyale ta? Yau sai in nuna miki matsayinki." Ganin yayo kaina ne yasa na koma ciki da sauri. Saura kaɗan mota ta ingije ni. Na ja baya ina haki. Cikin nutsuwa motar ta tsaya, saboda yanayin duhun gilashin motar ya sa ban gane waye a ciki ba. Amma da gani motar ta manyan ƙwari ce, baƙa siɗik da ita. Sautin music ne yake tashi kaɗan-kaɗan a cikin motar. Yana zuro ƙafar shi na gane shi ne. Nan take zuciyata ta bushe, na hau addu'a Allah ya bani rinjaye a kan shi. Yana fitowa guy ɗin nan ya je ya bashi hannu suka kashe. Ya ce, "Amjad, big boy." Nan suka yi wani irin abu da hannun suna wani tsalle, sai suka rungume junan suna dariya. Sakin baki ne ina kallon su, na ja tsaki da ƙarfi na ce, "Shegu 'yan iska. Musamman kai, Ubangiji Allah ya saka min abin da kai min." Ina gawa magana na ja hannun Mimi muka ƙara fita. Muka tsaya muna neman abin hawa. Wasu ƙatti na gani tsaye a kaina, fuskar su a murtuke. Kafin ankara sun ɗauke ni a kafaɗa, na dinga ihu ina kiran Mimi. Ita ma tana kirana tana bin bayan mu. Ciki suka koma da mu motar Amjad, suka buɗe baya suka jefa ni ciki. Mimi ta shigo suka rufe mu. Miƙewa ne ina dukan motar tare da zagin su ko a jikinsu. Sun kulle sun fita suna jiran ogansu ya gama hira da abokinsa. Mimi tamkar ta zautu don har na fita dauriya. Ina ta ƙoƙarin in buɗe mana ƙofa, amma ita kuka take tana faɗin, "Kin ga abin da kika ja mana ko Asma? Kin gani ko? Wai me yasa bakinki baya yin shiru ne? Yau mun shiga uku." Shiru ne mata ina kicikicin buɗe ƙofar, amma motar ko da wasa ta ƙi motsawa. Murya Ali na ji tana faɗin, "Aikin banza da hofi. Wallahi da na san haka za ku bani kunya a gurin birthday ɗina, da babu 'yar iskar da zan gayyata. Ke Asma'u, ba abin alfaharinki ba ne dan Amjad ya taɓa ki? Kin san mata nawa ne suke neman irin wannan damar a gurin shi? Ke kin samu shine kike zagin shi? To bari ki ji, ni kaina na sha wahala kafin in shawo kan shi har ya samu damar zuwa birthday ɗina." Kukan kura ne na damƙo wuyan Alina na fara dukanta ko ta ina, domin abin da zan yi mata kenan in huce. Saboda haushinta da nake ji. Alina ta dinga ƙoƙarin ƙwatar kanta. Ina nan na murɗe ta domin na fi ƙarfinta. Iyakacin ƙarfina na zage ina dukanta. Na cizge ƙarin gashin da ta yi. Cikin zafin nama na ji an gaura mini mari. Ina haki na jaye hannuna daga na ce, "Shegiya 'yar iska. Alina, kin cuce mu wallahi. Sai Allah ya saka mana, dama ba tun yau wasu ruki suke faɗa min ke 'yar iska ce." Mimu jaworin take ta baya, amma ina ƙara kaiwa Alina duka ta ko'ina. Alina ta ga ina neman in nakasta ta, sai ta fasa ihu. Da sauri aka buɗe ƙofar, lokacin har na yi nasarar kwantar da kujerar na jawo Alina na kwantar a ƙasan sit ina dukanta. "Ke mahaukaciya," aka faɗa cikin wata razananniyar tsawa. Tsaf na gane muryar shi ce duk da faɗa yayi maganar. Ko wayowa ban yi ba na ci gaba da kilar Alina. Mimi ta dinga jana tana ƙoƙarin raba ni da jikin Alina ina fusgewa. Gani inuwar shi cikin motar yasa na fara faɗin, "Alina, sai na ɗauki fansan abun da kika yi min a wajen birthday ɗinki. Ki sani lalatacce sai ɗan uwansa, dan Da har kike mun maganar wani hamago wai shi Amjad? Ke ya dama, ni bai dame ni ba, ɗan iska ma irin shi. Motar ya shigo a fusace ya ɗaga ni da hannu guda ya jefar. Alina ya ɗaga yana duba jikinta ta ko'ina, sai kuka take tana gyara attachment ɗinta da ya fita. Cikin ɓacin rai ya shigo ya zauna a mazaunin shi. Fito ya yi karen shi ya tsalle ya shigo ya zauna kusa da shi. Bodyguard ɗayan suka shigo. Ɗaya ya zauna mazaunin kusa da shi, ɗaya ya zauna mazaunin direba, ya ja motar muka tafi. Shiru motar ta yi, ƙwaƙƙwaran motsi babu wanda yake. Gudu kawai take a kan kwalta. Mimi na ji ta karyar da murya gwanin tausayi. Ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri. Wallahi Asma'u bata san kai waye ba, shi yasa take yi maka haka. Ka yi haƙuri, wallahi mu marayu ne. Yanzu haka mahaifiyarmu na can hankalinta a tashe." Asma'u sunan da yake maimaita cikin zuciyarsa kenan. Tunda yake bai taɓa cin karo da yarinyar da ta faɗa masa magana gaba da gaba ba sai ita. Ya lura kuma 'yar talakawa ce sosai. Yau target ɗinsa a kanta yake, zai koya mata hankali sosai. Yau za ta san waye Amjad a garin nan. Ganin yadda Mimi take ba shi haƙuri ya ƙi ko kallon inda take, ya sa na daka mata tsawa kamar uwarta. Na ce, "Ke Mimi, ki daina ba shi haƙuri haka. Me muka yi masa in banda mu da aka zalunta da har za ki dinga ba shi haƙuri? Kawai ki yi mana shiru malama. Kina ganin mutum kamar arne, kina haɗa shi da Allah baya ji, to me za ki yi masa?" Mimi ta dinga ƙoƙarin rufe mini baki tana hana ni magana. Tankwaɓe hannunta ne har sai da na gama magana ta. Yaron shi wanda ke kusa da shi na ji ya ce, "Boss, wannan bebin fa kanta rawa yake yi, ka ba mu izini yanzu mu ƙaddamar mata." Girgiza masa kai yana wani muskilin murmushi. Ya ce, "Bar ta kawai Rambo, akwai tanadin da na yi mata." Wanda yake driving ɗin ne ya ce, "Okay boss, kana jin fa abin da take faɗa a kanka, wai arne." Dukan kan motar yayi ya saki ihu. Still dai murmushi akan fuskarsa ya ce, "I, na ji, ai ba kurma ba ne." Ya ce, "Sorry boss," suka faɗa cike da ladabi. Shiru motar ta muka haɗa ido da shi ta miro. Harara na galla mishi na ɗauke kaina. Ɗauke kansa ya mayar kan Rambo ya ce, "Ba ni sigari." Rambo ya fito da karan sigara haɗe da laita ya kunna masa. Lokaci guda motar ta ɗumame da wari. Hankali na ya tashi, kaina ya fara juyawa. Amai ya fara taso min, tuni miyau ya fara taruwa a bakina. Mimi ta kalle ni, ta san idan da akwai abin da na tsana bai wuce warin sigari ba. Nakan shiga mugun yanayi idan na ji warinta. Alina ta kalla da ke gefen mu tana ɗauke mana kai, ta ce, "Alina please, kin ga arziki ne ya haɗa mu da ke ba tsiya ba. Kin san yanayin gidanmu da yanda yake, kika zo har gida kika jawo mu. Kika jawo mu, gashi kin jawo mana tashin hankali. Ki yi masa magana don Allah ya yi haƙuri ya kai mu gida." Alina ce ta watsa mata mugun kallo, ta ce, "Yanzu ƙarfe 1 saura na dare, ku idan aka ce ku je gida a wannan lokacin sai ku je?" Na ce, "Wannan bai dame ki ba, aikin banza kawai." Cikin fusata Mimi ta ce, "Wai me haka ne Asma'u? Me yasa kike haka ne? Ana ƙoƙarin gyara abu kina ɓatawa. Ki daina haka." Ta ƙarashe maganar a kukule. Ni ma na zaburo da ƙarfi na ce, "An ɓata ɗin." Na ce, "An ɓata, ehe, ki yi abin da za ki. Alina, za ki tsaya kina ba haƙuri? Ai wannan lokacin ya wuce tunda ta nuna mana wace ce ita." "Ya isa," aka faɗa da ƙarfi. Shiru ne ina hararsa. Lumshe idonsa ya a hankali ya buɗe kaɗan yana kallon madubi setin inda nake. Ya ce, "Ce ce ce ce, sai magana kike mai bakin rashin kunya. Baki sai ka ce zuma amma ya iya rashin mutunci." Tsit motar tai. Wani baƙon yanayi ne na shiga a lokacin da yake magana. Da na samu na daina jin yanayi, amma tun da ya fara magana ya dawo min sabo. Saboda tun lokacin da ya taɓa ni nake jin wani iri a jikina. Muryar Mimi na ji a karo na biyu cike da ladabi ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, ka dubi maraicin mu. Wallahi ko a gida ba a sani ba muka fito, yanzu haka hankalin ummarmu na san yana nan a tashi. Don Allah ka yi haƙuri ka ƙyale mu tafi gida." Ta ƙarashe maganar tana karkarwa muryarta. A hankali ya saita madubi daidai inda Mimi ke zaune, ya ɗan kalle ta yana zuƙar sigarin shi. Jikinsa ya ɗan yi sanyi jin tana haɗa shi da Allah. Mimi ta saurin sunkuyar da kanta ƙasa saboda mugun kwarjininsa. Gefe guda kuma tana mamakin tsananin kyawunsa. Shiru motar ta sai kwarara gudu take yi. A cije na ɗago kaina ina hararar Mimi, muka haɗa ido da shi. Kallon banza na watsa masa na ce, "Mimi, ki yi wa Allah da manzansa ki daina haɗa shi da Allah domin bai san shi ba. Haba, ina dalili? Ki ƙyale shi ya kai mu duk inda zai kai mu. Insha Allahu aniyar shi za ta bi shi." Mimi ta share hawaye bata ce komai ba. Ni ko na Na jingina bayana jikin kujera ina rintsa idona. Idona a rintse yake na ji hucin hayaƙi. Tari ya sarƙe ni, ƙirjina na dafe na buɗe idona da sauri, zuciyata na tashi. Fuskarsa na gani dab da tawa yana fesa min hayaƙin sigari ta baki da ta hanci. Na makure jikina da kujera ina galla mishi harara. Buɗe baki ne zan yi magana ya fesa hayaƙin a baki haɗe da kashe guntuwar tabar a cinyata. Ƙara na sa na jin zafin wuta ga hayaƙi ya sarƙe ni. Da ƙyar na buɗe baki na ce Allah ya. Ban ƙarasa ba aka kauɗa min mari wanda ya sa na ga gilmawar taurari. Tunanina ya ɗauke na wucin gadi. Hannuna dafe da kuncina nake. Na nemi nutsuwata na rasa. Zaman shi ya gyara sosai ya murtuke fuska, murya sama-sama na ji ya ce, "Wace anguwa ne?" Wannan ya tabbatar min da Mimi yake. Baki na rawa Mimi ta ce, "Badawa wajejen Giginyu." Agogo ya ɗan kalla ya ja tsaki a hankali ya ce, "Sorry, dare ya yi yanzu, sai gobe." Da sauri na ce, "Da kake cewa sai goben, ina za ka kai mu ne?" Mimi ta kwaɗe min baki sosai na ji zafi. Sosai a duk abin da ya mun bai yi min ciwo ba sai abin da Mimi ta yi mun. Kuka na sa na ce, "Kina jin abin da yake cewa ne ba zai kai mu gida ba. To ya sauke mu a nan, mu sai mu nemi mafita." Na ƙarashe maganar ina dukan murfin motar da ƙarfi. Dafe kansa ya cike da mugun jin zafin abin da yarinyar take masa. Sam baya ƙaunar hayaniya, ya lura yarinyar 'yar gumurzu ce. A zafafe ya ce, "Dodo, ƙara ƙarfin motar nan." Ai kuwa na ji tamkar za mu tashi sama. Tuni na shiga nutsuwata na daina buge-bugen da nake yi, ina addu'a. Titi fetal sai motoci jefi-jefi. Mimi ma ta tsorata sai ta damƙe hannunta a cikin nawa ita ma tana addu'a. Motar ce na ji ta tsaya. Cikin sauri muka ɗago kanmu ni da Mimi. Wani ƙasaitaccen gate na ga ana buɗewa motar ta shiga a slow. Ko ina haske a cikin gidan. Muka miƙe dogon titi kafin motar ta isa parking space. Motoci ne kusan huɗu ɗirka-ɗirka ga su nan wannan tana wace wannan. Da sauri na ga Rambo ya duro daga motar ya buɗe masa gami da riƙe murfin motar. Har sai da ya fito sannan ya maida murfin ya rufe ya tsaya ƙiƙam. Alina ta buɗe motar ta fito tana miƙa. Ta ce, "Wallahi Honey na gaji sosai." Ko kallonta bai yi ba ya wuce cikin takun shi kamar zai tsaga ƙasa. Bayan shi ta bi da ɗan gudunta. Rambo ya bi bayan su. Dodo ne ya buɗe motar ya fito ya sa key ya kulle ta. Zagayowa ya inda muke cikin tsawa ya ce, "Oya ku fito mana, kun yi zaune cikin mota." Na ce, "Mu fito mu je gidan uwar." Kafin in ƙarasa Mimi ta rufe min baki tana zare ido. Allah ya sa bai ji abin da na ce ba. Mimi ta ce, "Ka yi haƙuri ka bar mu cikin motar nan mu kwana don Allah." Ya watsa mata kallon raini ya ce, "Babu wanda yake kwanan robos a mota. Ke bari ki ji ma, abin da ba ku sani ba tsautsayi ne ya kai ku shiga motar nan. Maybe ma daga yau ba zai ƙara hawanta ba." Na ce, "Mu ba mu yi gudun shi ba shine zai yi gudun mu? Kar Allah ya sa ya ƙara hawanta sai me?" Wannan izgilanci ne da nuna fariya. Kuma ba za mu fito daga motar ba, ciki za mu kwana domin ba za mu shiga wannan haramtaccen gidan ba. Wani tsalle Dodo ya yi, ya ce, "Ke ki iya bakinki wallahi, boss ba shi da kyau, ki bar gani yana miki murmushi, nake faɗa miki wannan murmushin nasa ba alkhairi ba ne a gurinki. Ina gargaɗinki ki iya bakinki. Za ki iya ƙare rayuwarki cikin wannan gidan ba tare da 'yan uwanki sun san inda kike ba." Yanda yake magana cikin hargowa ni ma na buga masa tsawa tare da faɗin, "Kai ja can gardin wofi, ni baka isa ka yi da ni, ni ba da ka isa na yi da kai ba, ka je ka kira ogan naka da shi zan yi." Dodo ya ji haushin abin da na mai sosai, yake sakin ajiyar zuciya fuskarsa a haɗe. Ya ce, "Haƙiƙa da ba don ina gudun ɓacin ran boss ba, yau da sai na yi galgala ki, sai na ƙwamushe ki yasin." Ya ƙarashe maganar yana gwada yadda zai mun da hannunsa. Na ce, "Je ka kira ogan naka ka gani in ya isa ya fidda mu daga motar nan, sauna kawai." A zafafa ya wuce cikin gidan yana mamakin yarinyar. Dole ya nemi izini a gurin ogan shi ya samu ya ladabtar da wannan yarinyar dan ta mugun raina shi. Bayan wucewar Dodo Mimi ta kalle ni tana share hawaye. Ta ce, "Yanzu Asma'u yaya za mu yi? Da gaske fa mutumin nan yake ba zai kai mu gida ba." Ajiyar zuciya na sauke na ce, "Ai gwara mu kwana a nan ɗin kam. Da mu shiga cikin wancan da mu koma gida a wannan daren. In ya zo goben sai mu ƙirƙiri ƙaryar da za mu yi in mun koma." Mimi ta ce, "Wallahi wannan guy ɗin tsoro yake bani Asma'u." Wallahi ni ma haka. Duk abin da nake masa daurewa nake yi. Shiru muka yi tare da takure jikinmu guri guda. Mimi bacci ya soma fusgarta, ni ko ido na biyu. Da na ji motsi zan zabura.
A hankali na dinga jin taku tafiya ne luf. Ƙoƙarin buɗe motar ake yi na miƙe zaune sosai. Ido muka haɗa da shi ya sunkuyo da kansa cikin motar. Kallon shi nake sosai, shi ma yana kallo na da fuskarsa a murtuke. Tsorata ne da na kalli jikinsa babu riga, daga shi sai wani wando tirikwata wanda ya ɗame masa jiki. Kansa yana ɗigar ruwa, alama daga wanka ya fito. A lalace ya ce, "Ke, ku fito min daga mota." ‘Yar taurin kai kawai. Na dago kaina muryata na rawa na ce, Babu inda za ni, kawai ka bar mu a nan mu kwana. Ba dole sai mun shiga ciki ba." Jikina yake bi da kallo yana wani muskilin murmushi. Ya ce, "Gashi ni kuma bana buƙatar ku cikin motata. Ba damuwa. Ba damuwa ta bace ku shiga ciki ko kar ku shiga, ni dai kawai ku fitar min a mota." Mimi ta farka tana mutsuka ido. Na ce, "Mimi, kin ji mu fitar mishi a mota. Mu fita kawai sai mu raɓe a wani gurin." Ya ce, "Ba dai a cikin gidan nan ba, sai dai idan ku fita waje." Mimi ta ce, "Ka yi mana arziki ka taimaka mana kamar yadda Allah ya taimaka maka." Haushi ya kama ni jin Mimi na bashi haƙuri. Na lura shi mutum ne mai so a dinga girmama shi, ana yi mishi ladabi. Ya ce, "Da dai ke ce zan bar ki kwanan mun a mota, amma wannan yarinyar ta jawo miki." Ya faɗa yana nuna ni. Hannunsa na bi da kallo ina harara kamar idona zai faɗo ƙasa. Kusancinsa da ni ya sa na shiga wani irin hali. Mimi ta ce, "Ka yi haƙuri da Asma'u don Allah." Girgiza kai yayi yana lumshe ido. Na ce, "Ƙyale shi Mimi, ke kika tsaya kina ba shi haƙuri, mota ce dai ba za mu fita ba." Ya ce, "Haka kika ce?" Na ce, "I, haka na ce." Kafin in rufe baki ya shigo cikin motar sosai ya ja ni jikinsa ya riƙe tsam. Hannu na miƙa na riƙe Mimi ina ihu. Ɗaya hannun na dukan shi. Buɗe motar ya saɓa ni a kafaɗa na dinga zullo ina dukan shi kamar ina dukan dutse. Mimi ta fito da sauri ta bi bayan mu kamar za ta kifa don tashin hankali. Hannu nake ɗaga mata ina kiran sunanta. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. A yi saurare lafiya.